Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda duka Amir ya kai masa a kafaɗarsa yana dariya. Allah ya saka min, ni ne mai kama da mara aikin yi kenan ko? Na gode. Wa ya sani abu a duhu? Ya faɗa yana ƙaramar dariya. Sannan ya ƙara wa motar wuta kamar yadda aboki kuma ɗan uwan nasa ke so. Kamar kowane ƙofar gidan amare sanda ake shirin ɗaukar amarya, shi ma wannan a cike yake da motocin da ke jere bisa tsari. 'Yan mata kowace na nufar mota da tafi kusa da ita. Amiru ya sanya hannu zai buɗe motar, Saraki ya tseda. Me zaka fita kuma ka yi? Jos, ka bari ma haɗu da su a can. No, ka san yanzu an canza tsari saboda rashin tsaro. Sai an yi makin motar mu a cikin masu kai amarya. Okay, but please. Ya maganar idanunsa na kan gungun wasu 'yan mata da ke tsaye, da alama suna laluban motocin da za su hau. Kada ka kwaso min yaran can masu rawar kan tsiya. A bani dattawan mutane. Harara Amiru ya jefa masa. To babana, sai ya saka kafa zai fice. I'm telling you ne, duk wadda ta yi min rawar kai sai ta fice. Daga haka Amiru ya rufe masa ƙofar ya gaba. Mintuna kusan 10 ya ji ana knocking glass ɗin motar. Ya ɗaga kansa a hankali ya sauke glass ɗin. Saraki, best friend ɗin amarya zaka ɗauka please. Ba ta jin daɗi ne sosai. Ƙaramin tsaki ya ja yana mita. Me yafi lafiya daɗi ne wai? Amma su mata akan kai amarya ba sa ji ba sa gani sai sun je. Kafin ya gama mitar sama, Amir ya buɗe gaban motar. Ta shigo a hankali. Daidai sannan ya buɗe murfin motar, shi kuma ya fice ta side ɗinsa. Sai ta zauna sosai, ƙamshin da ya cika motar ya soma shiga hancinta. Da alama na turaren mamallakin motar ne, wani ƙamshi mai taushi da daɗi. Ta waiwaya ta dubi direban, take ta lumshe idanu, ta ɗora kanta saman ƙafafunta, tana jiyo hayaniyar 'yan matan daga waje. Minti kusan 10 ta ji wasu mata an buɗe masa murfin baya sun shigo, daga muryoyinsu ta san cewa dattijai ne. Ci gaba ta yi da kwanciya har sanda ta ji an sake buɗe mazaunin direba an shigo. Bismillah, ya furta, muryar da ta ja hankalinta har ta ɗago kanta tana dubansa. Suka haɗa ido, ya janye nashi idanun yana tayar da motar, yayin da ta lumshe ido tana jin kanta ya sake wani sarawa.
Da ta neme shi har ta gaji, layin da ta taɓa ganinsa ta yi bulayin nemansa a fakaice, amma bata sake ganinsa ba. Namban da ya bata bata shiga, ba a ɗagawa. Abinda bata sani ba shine ba kasafai Jawahir ke ɗaga baƙuwar namba ba. Yau sai gashi dab da ita, amma yadda ta ji ciwon kanta yana ƙaruwa ya hana ta yin komai ko cewa komai. Sai komawa da ta yi luf ta sake kwantar da kanta saman cinyarta. Tana shakar daddaɗan ƙamshi wanda za ta iya cewa hancinta bai taɓa shakar mata turare mai daɗin wannan ba. A nan ne muka tsaya, ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari. Tun da suka tafi hankalinsa na ga titi, tuƙinsa kawai a hankali cike da natsuwa har suka kawo gidan amaran. Jama'ar da ya ɗebo suka fita, sai dai Mubina ta kasa koda motsawa saboda yadda kan ke mata ciwo ainun. Ya kuma ƙaru ciwon saboda Saraki, wanda bai san me ke faruwa ba. Don suna zuwa bayan ya kashe motar ya fice daga ciki shi ma. Bai san tana ciki ba sai sanda za su koma, da yake waɗanda ya ɗebo ɗin ba komawa za su yi ba. Amiru ya buɗe gaban da niyyar shiga ya ganta, ya shaida ta, don haka ya tambaya. Da ƙyar ta iya amsa mishi. Please Saraki, ka daure mu aje ta koda famasi ne ta amshi magani. Daga nan ta kira wani ko daga gida ne ya maida ta gida. Ya ce da Samir sanda yake tada motar. Shiru ya masa bai amsa masa ba, ya fara tuƙinsa abinsa. A bakin wani madaidaicin private hospital ya tsaye da motar. Ya yi hon sau biyu, mai gadi ya taso ya buɗe masa ya saka motar ciki. Ho Samir, Amir ya faɗa a ran shi. Bai tsammaci ma yana da niyyar yin abin da ya saka shi ba, duk da ya san shi sarai, yana da matuƙar tausayi da kulawa. Mutum ne kuma shi mai tausayin mace ƙwarai. Nurse ce ta fito ta kama ta zuwa ciki saboda yadda take tafiya da ƙyar saboda ciwon da kan nata yake mata. Mintuna kalilan ta gama ganin likita. Amiru na zaune yana waya ya ga shigowarta. Ba jimawa Samir ɗin ya shigo shi ma ya tada motar suka wuce. Bakin wani famasi ya tsaya.
Ya wurga wa Amirin da ke zaune a baya takardar hannunsa ba tare da ya ce masa komai ba. Ya ɗauka ya duba, sai ya saki ƙaramar dariya. Ya fuskanci kamar bisa dole yake duk wani hidimar, kuma ya san dama bai so zuwa kai amaryar ba. Shi ya tattago shi, don haka bai ce komai ba, shi ma ya fita. Ba jimawa ya shigo da ledar magunguna. Samir ɗin ya kuma ta da motar suka wuce. A wace unguwa za mu sauke ki? Za mu wuce gida, dare na daɗayi. Lallausar muryarsa ta sauka a kunnenta, ta sake haifar mata da kasala, sai ta limshe idanu. Murya can ƙasa ta gaya mashi sunan unguwar, tana kallon shi ta gefen ido. Nutsuwarsa da jan ajinsa sun yi yawa, komai nashi bisa salo mai ƙayatarwa. Abin da ya fara fusgarta a kan shi kenan tun karan farko. Daidai sanda za su wuce ta wani waje, ta ji Amiru ya sako masa hira kan wajen, wanda duka maganar tasu kan kasuwanci ne. Sai ta fakare tana sauraron yadda muryarsa ke fita da haruffa a jere masu cike da nutsuwa da kamun kai. Hakan ya sake dulmiya ta cikin wata duniyar, har bata san sun shigo unguwar tasu ba. Ta dai ji Amirin na tambayar nambar gidansu, ta gaya masa. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, ta faɗa cikin raunanniyar murya, tana wasafa yadda za ta samu nambar ɗinsa cikin sauƙi. Sai a sannan ya kalle ta, ya gyaɗa kai kawai yana kau da fuskarsa. Ta ɗan leƙa baya kaɗan tana yi wa Amiru godiya, sannan ta yi hanyar gida. Shigowar kiran wayarsa ya sanya shi waiwayawa ya duba Amiru. Please, karɓi driving ɗin nan. Ya fito suna ƙoƙarin musayar seat. Yana shiga wani yaro ya fito da hanzari daga cikin gidan, daidai sanda Amirin ke fitowa shi ma don shiga gidan driver. Yana amsa wayar. Bai ji abin da yaron ke cewa ba har sai da ya gama wayar, daidai sanda suka ɗauki hanyar barin unguwar. Ta aiko a bata phone number ɗinka, za ta maka godiya idan ta samu sauƙi. Kai kuma sai ka ɗauka ka bata kenan? Samir ya tambayi Amiru ba tare da ya waiwayo ya dube shi ba. Yana ƙunshe dariya ya amsa masa. Tunin ma muka san inda rana za ta faɗi? Tun da kai ne a kasuwa, ai gwara a bata. Mu mun riga da mun sayar. Harara ya balla masa. Idan ban girgide maka aure baka ce ba ni bane. Tuba nake, Dijayin Saraki, ya faɗa yana ɗaga hannayensa sama alamar saranda. Sai ya kwafa kawai. Bai sake ce masa komai ba. Gefanta ta ajiye wayar, kana ta miƙe tsaye, goye da hannayenta a baya, ta soma kai kawo da alamun zuzzurfan tunani. Wayar landline da ke ɗakinta ta ɗaga kai ta kalla, kana ta isa wajen da hanzari ta zauna daga gefen gadon, ta fara kiran sashen masu aiki. Bugu biyu aka ɗaga. Turo min Saratu, ta ba da umarni, sannan ta kifa wayar, ta ci gaba da zama a bakin wayar har zuwa sanda ta ji an knocking ƙofar bedroom ɗin nata. Zamanta ta gyara, sannan ta ba da izinin shigowar. Cikin daƙiƙu kaɗan matar ta bayyana. Kakkaura ce baka, ba ta da tsawo sosai, sai dai da alamun shekaru sun fara zuwar mata. Duk da ba wani masu yawa ba ne, amma ta yi ƙaura daga gurbin ƙuruciya zuwa na manyanci. Zauna Saratu, Momi ta bata umarni tana bin Saratun da kallo. Sai dai abin da ta kira ta domin shi har a sannan bata ji nutsuwar hakan cikin zuciyarta ba. Bata saba saka kowa cikin sabgarta ba tsawon shekarun da ta ɗauka tana gudanar da al'amuranta a sirrance. To a yanzu ma ba ta son ta soma sanya kowa gudun caɓewar lamura. Duk da cewa Saratu amintacciyarta ce, sai dai ba ta sakar mata ragamar komai ba. Ta bar ta ne ta san iyakar abin da ta so ita Saratun ta sani. Ɗan tsakin da bata san ya fito ba ta saki, sai ta dubi Saratun. Je ki abinki. Har ta isa ƙofa tunaninta ya kai mata ga yarinyar. Ki kira min wannan bakuwar mai aikin. Kaltume? Kai ta gyaɗa, eh ita. To Hajiya, ta amsa mata tana ficewa daga ɗakin. Ƙaramar ajiyar zuciya ta saki, bata kai su shekaru ko wayewa ba, bare a je ga batun wayo ko gogewa da sanin rayuwa ba. Hakanan tafiya da itan zai sake zama mata tamkar wani tsani zuwa wani bigire. Kanta ta sake gyaɗawa tana sake tabbatarwa da kanta hakan yayi. Daga karatu Kaltum ɗin ta shiga bawa Jawahir labarin ƙauyensu. Ba da labarin a wajen Kaltume daidai yake da shigowar ruhinta cikin ƙauyen. Tana jin nishaɗi har tsakiyar zuciyarta duk sanda za ta bawa Jawahir labari. Kamar yadda Jawahir ɗin labarin ke burge ta, tana jin kalar wata rayuwa ta daban da bata san da wanzuwarta ba. Daidai nan Saratu ta shiga ɗakin, ta kuma shaidawa Kaltume kiran Momi. Gabanta ya faɗi, suka haɗa ido da Jawahir, sai Jawahir ɗin ta miƙe. Mu je na raka ki. Kanta ta girgiza, a'a, tunda bata ce ki zo ba, tabbas ni kaɗai take son na zo ɗin. Ki zauna kada Momi ta fushi, yanzu zan dawo. Jawahir ɗin bata ce komai ba har suka fice daga ɗakin zuwa katafaren sassan Momi bisa jagorancin Saratu.
Tun daga yanayin ɗakin Kaltum ta tabbatar da cewa lalle akwai ƙatoton bambanci, akwai kuma izza da jin isa bisa ga komai na lamarin Hajiya Jidda. Binta take da kallo tare da ƙoƙarin sake karantar ta sana take tunkaro inda take. Duk wani motsi nata da yanayin ɗabi'unta ta gama karance su. Tun a farkon zuwanta ta gama gane cewa ba ta da rawar kai, yawan surutu ko kuma shishigi. Kaltume, Momi ta kira ta sanda ta zauna a tura waje ɗaya. Na'am Momi, ta amsa mata a nutse. Ina so za ki raka ni unguwa gobe. Ki shirya kamar 10 na safe. Ba na son ki wuce haka. Haka nan ba na so ki gaya wa kowa batun zuwa unguwar. Ni mutum ce mai son sirri. Ba na son mutum mara sirri. Kin fahimta ai. Kai ta gyaɗa mata sannan ta bata umarnin tafiya. Har ta kai bakin ƙofa ta kirayi sunanta. Hatta Jawahir ba na son ta ji don ba inda zan je da ita. Kai ta gyaɗa tare da ce mata to. 10 na safiyar washe gari har da mintuna 15 ne. Ɗaya daga cikin motocin da ke farfajiyar gidan wadda take mallakin Hajiya Jidda ake ta zubawa kaya a but tari guda. Hamshakiyar mota ce wadda ta lashi kuɗaɗe masu yawa kafin ta mallake ta, amma duk wanda zai kalle ta ko da bai san kuɗin abin hawa ba ya san motar ta ci kuɗinta. Cikin shiga ta ƙasaita da ke nuna ainihin zallar alfarma da cikar arziki da dukiyar mutum da take aura ta fito, tana taku ɗaiɗai tare da ƙarewa farfajiyar kallo, sanda ta tsaya tana jira a buɗe mata mazauninta. Daga can wata shiya da ke mahaɗa da sassan shi na gidan shi ma yake takowa cikin shigar suit na alfarma, hannunsa riƙe da wani fayil da ke cike da takardu, yana buɗawa ɗaya bayan ɗaya, yana takowa ne cike da sassarfa. Gefensa Umar ne yake masa wasu bayanai wanda da alama sun shafi takardun hannun. Ita ta fara hango shi sai ta ɗan gyara tsayuwarta. Sam idan za ta yi irin wannan tafiyar ba ta ƙaunar su haɗu kafin fitarta daga gidan. Duk kuwa da cewa yawa-yawan siyayyar da take fita daga gida zuwa wancan waje tana fitowa ne daga aljihunsa. Rufe fayil ɗin yayi ya miƙa wa Umar, kana ya masa magana kaɗan. Sai Umar ɗin ya juya zuwa mota, shi kuma ya ƙaraso inda take tsaye. Barka da safiya. Kamar koyaushe cikin kallon da ke nuna ƙauna da kulawa ta ce, barka ka dai my son, za a fita kenan. Insha Allah, ya amsa mata yana kallon kayan da ke zuba a but ɗin motar. Kaya ne masu yawan gaske na amfanin yau da kullum. Tun kafin ya gama mallakar hankalinsa take zuba irin waɗannan kayan take fita da su zuwa duba gidan marayu. Wannan tsohuwar ɗabi'ar ta ce da kaf gidan sun san da ita. Yana tsaye har ta shiga motar. Shi da kansa ya rufe mata murfin motar. Yana jin kyautatawarta ta shaida masa za ta fita ne da Kaltum. Hakan yana shaida masa cewa ta soma sakewa da su cikin gidan kamar yadda yake so. Duka duka tafiyar bata wuce ta minti 40 ba suka isa wata unguwa. Akwai gine-gine wanda suke a tsare, sai dai akwai ƙarancin zirga-zirgar jama'a ƙwarai da gaske. Ƙofar wata babbar katanga mai tsawo motar tasu ta tsaya, sai a sannan Kaltume da ke zaune gaban motar ta ɗaga kanta tana bin katangar da kallo. Tun shigar ta motar bata motsa ba saboda tsoro, rashin sabo da kuma haɗa muhalli da Momin karo na farko. Duk da cewa tunda suka shiga motar Momin ke waya. Duk kuwa da cewa tunda suka shiga motar Momin ke waya, wadda ko abu guda ɗaya Kaltum bata fahimta ba cikin hirar da take yi ɗin. Babu wanda ya tanka ko ya motsa har zuwa sanda Momin ta ɗaga wayar ta kuma shaida isowarta. Ba a rufe mintuna 2 ba wani kakkauran mutum dogo baki ya fito ta ƙaramar ƙofar gate ɗin. Fuskarsa ɗauke da maɗaukakiyar fara'a ya ƙaraso dab da motar. Sannan ya fara bawa direban Momin damar wucewa zuwa ƙofar da zuwa yanzu aka wangale mata ita. A hankali ta zuro ƙafafunta da suka fara rawa. Kallon farko ta yi wa asibitin ta tabbatar asibitin masu rangwamen hankali ne. Duba da yadda suke ko'ina bajaja a farfajiyar asibitin, kowa yana sharafin gabansa. Tunda take bata taɓa tsintar kanta a mahallin makamancin wannan ba. Hasali ma ita ɗin mugun tsoron mahaukaci gare ta. Jakar Momin da ke hannunta da ƙyar take riƙowa, ji take kamar ta kama Momin ta rungume ta, amma ta san bata wannan isar ba. Ta duba direban Momin da matashin da suka taho tare, wanda sai da aka jirayi zuwansa daga wani waje da bata san ina ba ne sannan suka taho. Sai ta fuskanci hankalinsu kwance yake, babu wani tsoro ko fargaba irin nata tattare da su. Cikin mintuna kalilan wasu mutane maza biyu mace ɗaya suka isko su, sun fi kama da likitoci da ke kula da marasa lafiya saboda yanayin suturar jikinsu. Cikin wani irin girmamawa suka karɓi Momin.
Sakin ajiyar zuciya Kaltuma ta yi sana ta ga sun darfafi wata ƙofa da babu yawan jama'a sosai. Tsoron da ke cike fal zuciyarta ya ragu, don ta yi tsammanin za su kewaye marasa lafiya ne kamar yadda ta san ana yi idan mutum ya kawo marasa lafiya ziyara. Babban ofis ne mai kyau ba laifi. Suka jawa momin kujera ɗaya don ta zauna, sai ta girgiza kanta. "Ai ban ga ta zama ba, mu je na ganka tukunna. Ina ga in akwai matsala sai a san matakin ɗauka tun da wuri." "Ku ba laifi, amma yau da wannan za ku shiga?" Ma'aikacin da ya taro su ya faɗa yana nuna Kaltuma da ke tsaye riƙe da jakar momin da hannu. Sai a sannan ta waiwayo ta duba Kaltum, bata san tana biye da ita ba da alama. "Ki koma can wajen su Alasan ki zauna," ta bata umarni. Sai ta gyaɗa kai tana haɗe yawun tsoro. Ta juya zuwa wajen motar tasu tana addu'ar ta isa lafiya. Ƙofar motar ta buɗe ta shiga saboda tsoro, tana bin harabar asibitin da kallo cikin nazari. Wato ta karanci wani abu a rayuwa. Shi mai lafiya duk inda yake ɗan gata ne. Duk wanda Allah ya ba wa kyautar lafiya ya gode masa. Babu wata ni'ima da ta kai ta lafiya daɗi. Ga su dai waɗannan bayan Allah, Allah ya amshe ni'imar hankali daga gare su. Ƙila ba don sun masa wani laifi ba, sai don haka nan ya ga damar ganin su. Tunaninta ya yanke da sautin ƙarar wayar momin da ta bari cikin motar. Kafin ta yi wani motsi, Alasan ya zuro da kansa yana duba wayar. "Ko za ki ɗauki wayar ki miƙa wa Hajiya? Profeso ne yake kira, kuma faɗa take a irin hakan idan ya kira ba a kai mata ba. Shi ma kuma baya so ya kira ba a ɗauka ɗin ba." Tabbas tsoro take ji sosai, amma babu yadda ta iya tunda ya buƙaci haka. Sai ta ajiye jakar hannunta, ta sa hannu biyu ta ɗauka wayar tana kallon irin ken da wayar ke da shi. Duk da hankalinta ba a nan yake ba, ta buɗe murfin motar ta zira ƙafafunta ta fito. Tana tafe tana waigi har ta dawo ofis ɗin, sai dai wayan babu kowa, sai wani mutum guda da ke tsaye yana rubuce-rubuce cikin fayil. Muryarta na ɗan rawa alamun tsoro da rashin sabo take tambayar sa, "Momin, tare kuke?" Ya tambaye ta bayan ya kafe ta da idanu. Kai ta gyaɗa kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya nuna mata wata siririyar ƙofar hanya. "Ki shiga, tana nan, ɗaki na can ƙarshe hannun hagunki." Kai ta gyaɗa masa sannan ta nufi ƙofar. Tsoro ne ya kama ta saboda yanayin duhun wajen da ya bambanta da na waje. Duk da haka bata fasa saka kai ba saboda yadda wayar da ke hannunta kiran yake shigowa yana yankewa. A haka har ta isa ɗakin da ya ce mata, sai dai kuma ƙofar kamar a kulle take. Sai ƙaramar da ta ga da ke buɗe, ta yanke shawarar ta leƙa ta nan ko wani ta ba ma waya miƙa wa momin wayar. Windo ɗin ya ɗan kerewa tsawonta, don haka ta ɗan yi ɗage don ta kai ga bakin windo ɗin. Ɗaki ne fetal da ke malale da siminti, babu komai cikin ɗakin da zaka iya hanga, sai wani gado guda ɗaya mara kyan fasali. Daga gefe kuma saman daɓen simintin ɗakin kana iya hangen wata mace zaune jingine da bango. Fuskarta ta nuna tarin shekaru sosai. Tana sanye da wasu tufafi da ba lallai ka gane ainihin kalarsu ba saboda tsufa da rashin wadatar haske. Kanta na lulluɓe da mayafi da ya yi kalar kayan. Fuskarta na fuskantar windo ɗin, sai dai ba shi take kalla ba, momin da ke tsugunne gabanta take zubawa idanu. "Me za ki gaya mun?" Momin ta furta tana ci gaba da kallonta, kamar yadda ita ma matar ta zuba ma momin idanu. Kallon da ke ratsa jiki da jijiyar momi. Kallon da za ta iya cewa bata taɓa ganin sa a idanuwanta ba irin yau. Shiru ne ya biyo baya, sai kallo da take binta da shi, irin kallon da zaka iya kiran shi da kallon ƙurilla. Sake tashin ringin ɗin wayar momin da ke hannun Kaltume ya tsoratar da mutum huɗu. Momi da mutane uku da suka shigo ɗakin tare, wanda suka juyo zuwa windo da hanzari. Sai kuma Kaltume da ta yi saurin zamewa daga ɗagen da ta yi, ta sake ɗaga wayar tana duba mai kiran, tare da ƙoƙarin haɗa alfabet ta karanta sunan mai kiran da ɗan guntun karatun da ta fara samu. Kafin ta kai ga aikata haka dukka sun fito. "Me kike a nan?" Momi ta daka wa Kaltum tsawa tana duban ta cikin fushi. Kafin Kaltum ɗin ta bata amsa ta sake jefa mata wata tambayar. "Waye baki izinin biyo ni? Baki ga yanayin wajen ba? Ko so kike su miki illa?" "Momi, ki yi haƙuri. Alasan ne ya ce wai profeso yana kira. Shi ne ya ce na kawo miki, kada ki faɗa." Da hanzari ta tako ta fusge wayar daga hannunta ta soma duba kiran. Kafin ta kai ga kiran kuma wani ya sake shigowa. Sai ta ɗaga da hanzari tana kaiwa kunnenta gami da yin gaba ta soma barin wajen. Bayan ta yi wa Kaltumu nuni da idanu kan ta gaba. Profeso ne ke shaida mata cewar yana hanyar dawowa daga yanzu zuwa yammaci. "Na je duba marasa lafiya, amma ina hanyar komawa gida yanzu insha Allah.
Ta faɗa cikin salo na kwantar da kai.
To masu sauraro, don jin ya wannan labari zai ci gaba da kasancewa, sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.